أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau ranar 9 ga watan 1 shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da ranar 27 ga watan 7 shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A zama na shida ko za mu ci gaba da karatu na wannan littafi mai suna Hadhihi Hiyal Faida. Mun tsaya a shafi na 31 inda yake ce thumma ya'ati fi mawdi'in akhar. Sannan sai gashi ya zo a wani wuri na daban, liyu'lina 'alal mala'i, domin ya sanar a cikin taron jama'a, annahu nala kulla ma kana ya'maluhu, cewa shi ɗin nan ya samu duk wani abin da ke burin samu a rayuwarsa, wa ya hafu ilaihi, wanda yake kewansa, yake begen samunsa. Alhafawatu shine da Hausa me za a ce masa? Zumuɗi. Yawwa, eagerness, zumuɗi. Wa ya hafu ilaihi, wanda yake zumuɗin samunsa. Wa haza ma fatal fuhula, wa haza shine wa wajada ko, wa haza ma fatal fuhula, ya samu abin da ya kubuce ma manya-manya, alfuhul manya-manya, minar rijali, a cikin mazaje, jami'an gaba ɗayansu. Fayaqulu, sai yake cewa niltu alladhi qad rumtu hustu amala bil mu'minil kafi wa jalla wa ala, niltu alladhi fatal fuhula turran aqulu dhaka lil ilahi shukra. Yace niltu alladhi qad rumtu, na samu abun da tabbas na yi kwaɗayin samunsa. Rama shai a ƙasadahu, an gani, rumtul ilma ai ƙasattul ilma. To niltul ladhi qad rumtu, abun da tabbas na yi fatan samun sannan na samu. Hustu amala, na samu burina. An gane? Hustu amala, na samu burina. Amal shine buri ko? Bil mu'minil kafi wa jalla wa'ala, na samu ne ta hanyar bil mu'minil kafi, mumini wanda yake cikakken mumini wanda ya cika, wa jalla wa'ala, da kuma hanyar Ubangiji maɗaukaki wanda ya girma ya ɗaukaka. An gane? Wato ya samu ne ta hanyar Allah da kuma bayin Allah muminai. Niltul ladhi fatal fuhula, na samu abun da ya kubuce ma manya-manya. In an ce fuhul, jam'i ne na fahal. Fahal shine raƙumin da ya gama cika ya batse, namijin raƙumi shine. Akwai wani sunan da ake gaya masa, amale ko? Amale. Raƙumin da ya gama cika, raƙumi ya zama amale, to shine fahal. To wannan fuhul ɗin yana nufin manya-manyan sufaye gaba ɗaya, ya samu abin da ya kubuce musu ba su samu ba. Tsurra ne ce gaba ɗayansu, ba ya cire ko ɗaya. Kenan hada Sheikh Ahmad Tijjani, shine abin da malam yake magana ɗazu a kai. An gane? Dan shi mana cikin fuhul ɗin. Ya ce aqulu zaka lil ilahi shukura, ina faɗan haka ne domin godiya wa Allah, ai shukuran lil ilahi, ba ina faɗa bane dan alfahari, ina faɗa ne dan yi godiya wa Allah. Wa min babi wa amma ni'mati rabbika fahaddith. An gane? Bal yace ba ma haka ba, balagatil jur'atu bir rajul. Aljur'a shine bushewan ido, baka tsoron komi, inda ya kamata ka yi tsoron baka tsoro. An gane? Kamar satin da ya wuce, wani matashin da ya mari DPO, kwalba masa mari. Ba ku ji dambarwan ba ko? Ai an yi ta ai. Amma DPO shi ya jawo aka mare shi, babansa ya mara a gabansa. An gane? Babansa ya mara a gabansa wallahi, kawai shi ma ya kwashe DPO da mari. Amma dai ya yi bushewan ido sosai. An gane? Amma gaskiya ba kowa zai iya daurewa ba kan. Amma babanka kana gani.
Ai ko mala'ikan mutuwa ne yau idai bayyana ya mari babanka, gaskiya da ka ɗan gwada rama masa. Sai dai in an ɗaure ka, Allah ya sa mu dace. To duk abin da ya kai mu ga wannan jur'a ne. Ya ce bal, ya ce baka balagatil jur'atu bir rajul, wato kaman jarunta na bushewan ido ya kai matsayi ma wannan mutumi, ila an yadda iya qiyadatal insi wal jin, yayi ikirarin cewa shi yake jagorancin mutum da aljan, wa annahum jami'an fi ta'atihi, kuma dukkansu suna cikin biyayyansa. Kun san ana ba wa aljanu ɗariƙa, wannan ka abu ne normal, ai an san shi ko? Yawwa, to shi yana jagorancin mutane da aljanu. Wa bi hadha, saboda haka ne yakunu qad faqa kathiran min al-anbiya, ya zamana ya fi da yawa daga cikin annabawa fi hadha al-midmar, a wannan ɓangare, fi hadha janib. Faqara qawluhu, ka karanta maganansa: qadal ilahu al-insa thumma al-jinna li ta'ati wa qad adama al-minna, asa ura min kasratil atba'i ma lam yanalhu Nuhun khairu da'i. Yace qadal ilahu al-insa, Allah ya tunkuɗo mun mutane, thumma al-jinna, sa'an nan aljanu, li ta'ati, domin su yi mun biyayya, faqad adamal minna, saboda haka Allah ya dawwamar mun da wannan ni'ima. Alminnatu alfadl, ainihi aljinnatu ne da alminnatu, to amma saboda waƙa sai aka hawwala ta'un din ya zama alif, an gane? Ya ce asa ura, ta iya yiwuwa a nuna mu, min kasratil atba'i, saboda yawan mabiyana, malam yanalhu Nuhun khairu da'i, abin da Nuhu ma bai same shi ba, wanda yana daga cikin mafiya alkhairi wanda suka juma suna yin da'awa, amma bai samu wannan ba. To a nan kun ga ba yana magana akan yawan mabiya bayan Annabi Nuhu ba ne, a'a, saboda ai yayi maganan kasratul atba'i, daman ya samu wannan, to ya samu abin da ya fi na Annabi Nuhu kan ai, saboda Annabi Nuhu mutanen da suka bi shi ai ba su da yawa. To me yake nema kenan? A nuna masa abun da, saboda yawan mabiyansa, a nuna masa abun da Annabi Nuhu ma bai same shi ba. Me yake nema kenan? Sai dai a koma abu ya ɗin duka a nema in ya faɗa abun, ko kuma a duba wasu abubuwan da suke wasu mu'ujizozi manya da wasu annaba sun samu, shi Annabi Nuhu da kansa bai samu. Na'am, su'ul adab. Eh to, eh a oke, kamar da ya kira Annabi Nuhu ya ce Allah ya bashi abin da shi ma bai bashi ba. Eh, gaskiya magana ce mai girma wannan da bai kamata a danganta ta da annabawan Allah ba, an gane? Bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Da na aza kayi magana akan kiran Nuhun shi kadai, ba wani abu nan. A shi waƙa ya halatta ka kira sunan mutum mujarrad ɗinsa ba tare da girmama. A waƙa ne kawai ya halatta, amma in ba waƙa ba, yanzu Sarkin Bauchi da ka je a waƙa ka ce masa Rulwanu kaza kaza, amma yanzu ka je fada ka ce Rulwanu kawai, ka je kofan kawai ka kira sunan ka ce Rulwanu, ka yi da ƙarfi, ina ga iya yawan da za ka faɗa kafin su iso zuwa gare ka ne. Amma shi waƙa har man salama ya Muhammad da ka ji ana kiransa mujarrad ɗinsa. Allah ya sa mu dace. Ya ce li'anna nabiyallahi Nuhan alaihi salam, domin annabin Allah Nuhu alaihi salam, lam yakun qa'idan lil jinni. Kun ga nan abin da ya sa mana muku tambayan shine shi abin da dakta ya wannan kirdado kenan, abin da shi zai iya samu wanda Nuhu bai samu ba, shine Annabi Nuhu alaihi salam ba a ce mana jagoran aljannu ba ne na zamaninsa, an gane? Ya ce lam yakun qa'idan lil jinni, bai zama jagoran aljanu ba. Falam yakun lahu min al atba'i ma kana li Inya, saboda haka bai da irin magoya bayan da Inyas suke da shi, da Inyas yake da su. Wa rajulu bi hadha tamuhi safir, shi wannan mutumin da wannan buri, kwaɗayi da akwai buri a cikinsa, da wannan buri as-safir wanda yake bankaɗe shi. An ce shay'un safir shine abun da dai buɗe ka a ganka, a ga haƙiƙaninka. Kama a ce wannan kwaɗayi mai tonon silili, mai bayyana haƙiƙanin waye shi, shine as-safir, an gane? Ay makshufun wadihun bi hadha tumuhil mukshif al-muwaddih, an gane? Wa hadha sarihu wa hadha al-hirsi ash-shadid, da kuma wannan kwaɗayi mai girma, ala siyadati, akan shugabanci, wal uluwi fil ardi, da samun ɗaukaka a doron ƙasa, la yustaghrabu minhu, Ba za a ji mamaki daga shi wannan mutumin ba an yalija kulla babin, da ya iya shiga kowane ƙofa domin cimma burinsa. Wa yartakiba ayya sa'abin wa zalulin, ya kuma hau duk wani abu mai wahalan hawa da mai sauƙin hawa. Sa'ab mai wahala, zalul abin da an mai da shi bai da wahala, na da sauƙin gaske. Wannan kalman duka Imru'ul Qais ya amfani da su ma ko wa qirbatu aqwamin ja'altu isamaha ala kahilin minni zalulin. Shiru, baran ƙarisa wani ma to. Allah ya sa mu dace, Allah za mu dace. Ya ce to ala ayyi sabin, yawanci in ana amfani da wannan kalmar ne akan mutum zai yi koma menene. Fulanun yarkabu sa'aba wa zalul, wani fa yana duk abu mai yiwuwa domin ya cimma wani abun da yake buƙata. To ya ce wayar take ba ayya sa'abin wa zalulin, zai iya yin duk abu mai yiwuwa fi sabili tahqiqi ma'aribihi, a hanya na cimma ma'aribihi, bure-burensa, ma'arab jam'ina ma'arab, wal wusuli ila matami'ihi, da kuma isa zuwa ga abubuwan da yake kwaɗayin isa zuwa gare su. Ko idza kana al'amru yatatallabu, ko afwan, to an samu saɓawan nan ba ina ga anawa hunaka safat laysat mawjuda. Ko suna ciki ne? Afwan, akwai safat da babu, ko ba printing ɗinsu ba, ko ba sa, ko na sa su a wani. Ya ce maza ƙala, ya ce idan kana al'amru ya taɗallabu, yawa, idan kana al'amru ya taɗallabu zalika, idan har al'amarin yana buƙatan hakan, yayi duk mai yiwuwan to zai yi. Idh man yakunu bi hadhihi sifa, domin duk wanda zai kasance da wannan sifa, la yakunu sadiqan ma Allah ta'ala, ba zai kasance al'amarinsa akwai gaskiya tare da Allah ba. Kama qala Ibrahim ibn Adham, kaman da Ibrahim Adham ya ce, ma sadaqa Allah abdun ahabba shuhurata. Duk wani bawan da shi san ɗaukaka yake, to bai taimakon addinin Allah, bai gaskata Allah. Shi duk abin da in kaga abu yayi daidai da abin da Allah yake so a gunsa, to yayi daidai da shi ma abin da zai taimaka masa wurin samun ɗaukakansa ne, amma zai danne Allah domin samun ɗaukakansa. Wannan kalma ta shahara a gun Ibrahim al-Adham, ma sadaqa Allah abdun ahabba ash-shuhrata. Kun san shi ma Ibrahim al-Adham ya tashi cikin, bai san talauci ba, afwan, bai san talauci ba, ya tashi a gidan sarauta ko bayan gidan sarauta ya irin tashin Imru'ul Qaisi, daga farauta sai neman mata sai shan giya. Shi dai wannan Ibrahim al-Adham da yanzu ya zamana a cikin mutane masu zuhudu da tsoron Allah da suka shahara a littattafan Ahlus Sunna, yana cikin na gaba-gaba sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Thumma inna rajula bi hadhihi an-nafsi tamuhati, sa'annan shi wannan mutumin da irin wannan zuciya mai kwaɗayin gaske. A Larabci an fice bi hadhihi an-nafsi tamuhi, duk wani sifa idan ya zo ala wazani fa'ul, to ba a sa masa ta'ut ta'anith. Imra'atun ajuz, ba za ka ce imra'atun ajuzatun ba. Ajuz fa'ul ko, to ba za ka ce ajuzatun ba, an gane ko? Misali, kamar me ce, kamar ce almar'atu almene, a kawo mana misalai na wannan fa'ul. Yawwa, almar'atu as-sabur ala wazani fa'ul, ba ka ce as-saburatu ba, an gane? To me yasa dakta ya faɗa anan thumma inna ar-rajula bi hadhihi an-nafsi tamuhati? To abinda ake ce ba za ka faɗan ba, wannan shine wurin jumhurin malaman lugha. Basara da Kufa, major Basara da duka sun tafi akan ba za ka faɗa ba. Kufiyun kuma sun kasu kashe biyu. Akwai almazahibul kufiya, wasu malamai daga cikin malaman Kufa wanda sun halatta bi hadhihi nafsi tamuhati. To amfani da shi da dakta yi anan ba za a ce rashin kwarewa ne a Larabci ba. Me yasa? Saboda a gaba ya yi amfani da fa'ul ɗin kuma bai sa masa ta'un ɗin ba da yawa a gaba, an gane? Ya gwada kenan ba wai ya yi amfani da shi a matsayin bai sani ba ne. Kuma wataran yana da kyau ka ɗauko wata mazhaba wacce take a lungu ka dinga amfani da ita dan ka motsa wuri.
Don kuma a gane cewa ya halatta. An gane? Wani ya ce bismillahir rahmanir rahimu, aka ce a arrahimi da ya ce kayan Allah. Ya ce abin da ka sani ne kawai shine arrahimu, kuma akwai shi arrahimu, bismillahir rahmani arrahimu ya halatta. An gane ko? Ya halatta. To ana ɗauko irin wasu abubuwa irin waɗannan dan a gwada wa ɗalibi cewa abin da ya sanin nan ba shine ƙarshen duniya ba, shine ƙarshen ilimi ba, akwai wasu mazahib da yawa. To irin wannan yana da kyau amfani da su hakan. Wannan ma ilimi ne ya kai har ka san hakan. Rashin ilimi ne ka san cewa ba a yin hakan. An gane? Wallahu ta'ala alam. Thumma inna rajula bi hadhihi an-nafsi tamuhati, sa'annan shi wannan mutumi da wannan irin zuciya mai kwaɗayi, wadda awil arida, da wannan da'awa, da wannan ikirari, adda'awi, da wannan ikirari al'arida masu faɗin gaske, labudda an yukathira al'ada'a alaihi, dole ne ya yawaita abokanan gaba a kansa. Yukathira ya zo da ma'anan yukthir, an yukthira ko an yukathira, an yukthira al'ada'a alaihi. Nan ma an yi ta'anin sa akan cewa bai halatta ba, kuma ya halatta. A larabci fa, wato a larabci akwai abin da ake ce masa ishrab. Ishrab shine gashi, kalma ce ba ta ɗaukan abu kwata-kwata, sai ka zo ka ɗura mata abun. Ishrab ba shine shayarwa ba? To ka ɗura mata sai ta ɗauka. Yanzu kharaja ai lazim ne ko? Bai buƙatar maf'ulun bihi. Da ka ce kharajtu min albaiti ko? To sai ka zo ka ce kharajtu albaita, ka cire min ɗin. In an ce me yasa, ka ce eh, ka sa mata ma'anan muta'addi ne, ba lazim ba. Ka ɗauko muta'addin akhrajtul walada, ka gane? Sai ka mai da shi lazimi. An gane? Shi ma sai ka mai da shi lazimi. Ya halatta wannan a yaren larabci, kai dai ba amfani da shi da yawa ne. Amma al-ishrab yana ɗaya daga cikin abubuwa guda takwas wanda aka yi ittifaki ana iya amfani da su daga lazim zuwa muta'addi. An gane? To nan yukathira ainihin ya ɗauki ma'anan yukthira ne ko yukathira, an yukathira al'ada alaihi, ya yawaita abokanan gaba a kansa. Wa yuqabiluhu dhawu nufusin abiyatin. An gane? Wa yuqabiluhu dhawu nufusin abiyatin, masu zuciya kuma abiya wacce ba komi take bi ba. An gane? In an ce nufusun abiya shine zuciyan da ba za ta bi ka akan komi ba, sabanin savage wanda shi zai bi ka akan komi. Annafsul abi shi in yi kaza me yasa zan yi, sai ka gaya mun dalili. In bai gamshe ni ba dan ce a gaskiya wannan bai kamata a yi ba, kawai bai kamata a yi ba. An gane? To sai ce wa yuqabiluhu nufusun abiyya, zukata wanda suke ba sa karɓan abu sai abun da ya dace, sai suka kalubalance shi bitandidi, ta hanyar bayyana laifuffukansa. At-tandid shine izharul uyub. An gane? Naqadi kenan, bin naqdi. Wa yuqabiluhu dhawu nufusin abiya, masu zukata wanda suke ba su karɓan abu sai gaskiya, sai suka fuskance shi bitandidi, da bayyana laifuffukansa, wal inkari, da kuma musanta abin da ke faɗa. Falidhalika, saboda haka, najiduhu, za mu same shi, bi qadari ma yuwassi'u fi talabatil maqamatil ulayyati. An gane? Gwargwadon yadda ya faɗaɗa wurin neman matsayi masu girma, bi qadari ma yas'alullaha, haka gwargwadon yadda yake roƙon Allah an yudammira a'da'ahu, da ya tarwatsa abokanan gabansa, wa yaksira shaukatahum, ya karya ƙarfinsu. Shauka ƙaya ne, to amma ana amfani da shi a matsayin kuwa. Wa yaksira ko wa yukassira duk zai iya ɗauka. Wa yaksira shaukatahum, ya karya mene? Ƙarfinsu. Fa fi diwanihi alkibritul ahmar, a diwaninsa da ake ce masa alkibritul ahmar, narahu yad'u, za mu same shi yana roƙon Allah bi tahtimi ada'ihi, da akan cewa Allah ya nika abokanan gabansa. Fa yaqulu, yake ce hattim idaya, Allah ka tarwatsa abokanan gabana, bin fitari amri, ta hanyar bubbugo da al'amarina. An gane? Al'amarin ya keto ta ko'ina. Wa kawwiran a amarahum, Allah ka kewaye, wa laffif kewayewa, ka kewaye, wa kawwiran, ka kewaye, a amarahum, rayuwansu gaba ɗaya, bi sharri, da sharri, kar ma su samu kwanciyar hankalin da har da su yi gaba da ni. An gane ko? Wa yaqulu fi mawdi'in akhar, a wani wuri yana cewa shaddid iqabaka ala a'da'i wanqul na'imahum li awliya'i. Shaddid iqabaka, Allah ka tsananta Uqubanka, azabanka, ala a ada'i, akan abokanan gabansa, shi Inyas kenan. Wan qul na'imahum, Allah ka ɗebo duk ni'iman da ka kaddara zaka ba su, li'auliya'i, Allah ka mayar da shi ga wanda suke son Inyas. Wa yaqulu aidan, yana cewa: quhirtu ya maulaya anzil qari'a. Quhirtu, an yi galaba a kaina, an bani wahala, ya maulaya, ya kai shugabana, anzil qari'a, Allah ka saukar da mai tarwatsarwa, wani abu mai tsawa da zai tarwatsa, alal ida, akan waɗannan abokanan gaban, absaruhum li khashi'a, sai ya zama idansu in suka haɗu da ni za su shiga tsoro da mene, da tadarru'i, kaskantar da kai. In suka ganni da su kasa yin komi. Tudammiru alladhi yarumu kaida, Allah ka tarwatsa wanda yake fatan kaidi, wato makirci, alal ubaidi, akan wannan dan bawa, wafku kannal qaida, Allah ka warware dukkan wasu kulle-kulle da aka yi masa. Wa haka za ta ji duhu, haka za ka same shi, la takadu tamurru bihi munasabatun, babu wani abun da zai faru da shi, duna an yastaghillaha, face sai yayi amfani da wannan daman, fi taqriri siyadatihi, wurin tabbatar da shugabancinsa, wa za'amatihi diniya, da shugabancinsa a ɓangaren addini, alal nasi, akan mutane. Bal, ya ce ba ma haka ba, a hayanan, a wasu lokuta, wilayatahu, bal a hayanan zai zama wilayatihi ne gaskiya, saboda zai zama fi taqriri siyadatihi wa za'amatihi diniya ala nasi, bal ahyanan wilayatihi wa gawthiyatihi wa fadlihi, sai ya zama wilaya din duka ma'tufun ne ala siyadati wa za'amati. An gane? Kun gane? Sai ya zama ba maki ku ce babu wawul ataf, wal bal din shine atif din, shine yayi ataf din, bal wilayatihi wa gawthiyatihi wa fadlihi. Yace bal, ba ma haka ba, ahyanan, wasu lokuta, wilayatihi, wato wurin tabbatar da walittantakansa, wa gawthiyatihi, da kasancewansa gausu, wa fadlihi, da kuma falalansa, alal khalqi ajma'ina, akan dukkan halittun Allah. Wa akhiru ma nusattiruhu laka fi hadha bab, ƙarshen abin da za mu rubuta ma a wannan babi na san shugabancin Sheikh Inyas, wa fil ja'abati, yawanci ɗalibai sukan ce alju'batu, kuma gaskiya alja'abati ne. Wa fil ja'abati shay'un kathirun min hadha alqabil, ya ce amma a cikin, in an ce ja'aba shine kwari kenan, ko inda ake sa kifiyoyi shine ja'aba, kwari kenan. Yawa, wa fil ja'abati, amma a cikin kwarinmu, shay'un kathirun, akwai sauran abubuwan harbi da yawa, min hadha alqabil, wanda yake na irin wannan ɓangare na san girman. Ma ja'a, wato sai ya ce ma ja'a, wato abin da damu rubuta ma ƙarshe shine ma ja'a fi rihlatihi al-hijaziyya al-ula, abin da ya zo a littafinsa da ake ce masa ar-rihla al-hijaziyya al-ula, ko wato tafiyansa zuwa Makka na farko, haisu ya kul, inda yake cewa: ra'aitu indal baiti, na gani a wurin ɗakin Allah, inda rukunil yamani, a wannan ɓangare na da yake kallon Yaman, shine ar-rukunul yamani, wanda yake kallon ƙasan mene? Yaman. Shine wanda yake ɓangaren ina kenan? Ɓangaren kudu. Yawwa, kudu, an gane? Ɓangaren kusurwan kudu na ɗakin Ka'aba shine ar-rukunul yamani. Masha Allah. Ya ce shabban, na ga wani matashi, min ashrafi ali Fas, yana daga cikin sharifai masu girma na iyalan garin Fas, Fas na Morocco. Wa qultu lahu, sai na ce masa: mallaqita min salihin, a cikin salihan bayin Allah da wa ka haɗu, min hadhihi albaldati almuqaddasa, a wannan gari da ke tsarkakakken gari? Qala, sai ya ce: laqitu waliyan min ahli kashfi, na haɗu da wani waliyi daga cikin wanda Allah ya musu alkashfu, Allah ya yaye musu wannan hijabin. An gane? Wa akhbarani, ya kuma bani labari, annahu lamma atal baita, a lokacin da ya zo ɗakin Allah, wa lahu halun kabirun, wani yanayi mai girma ya faru da shi, ghaba an hissihi, wanda wato kaman bai san me yake yi ba. An gane? Kaman ya fita a hayyacinsa, bai san me yake yi ba. Wato suna siffanta abun da yadda Ake kawo manzo Allah sallama wahayi da zaka ga yana farfadiya kamar bai san me yake ciki ba. To kun ga lokacin da Inyas ya shiga jirgi, shi ma ɗauka da ta kama shi, ya ji kaman hayyacinsa jiri haka, ya ji kaman bai cikin hayyacinsa, an gane? To wannan ma ya ce wannan abin da ya faru da shi mai girma, gaba an hissihi, ya wato ya ɓuya daga wato kaman ya rasa ɗan sense ɗinsa haka, kaman ba bai san me yake gudana a gefensa ba. Walaqiyal Khidr alaihi salam, a wannan abin da ya samu kansa sai ya haɗu da Khidr alaihi salam. An gane? Waliyin Allah Khidr. Kun san yawanci sufai ba su da waliyin da ya fi Khidr. Duk wani ɗan haƙiƙa da batiniya, waliyin su Khidr ne. A nan ne babban hujjansu na cewa shari'a yana da zahiri, yana da batini. Annabi Musa Allah ya bashi zahiri ne, shi Khidir waliyin Allah, Allah ya bashi batini. Shi yasa duk abin da a Khidir ya sai Annabi Musa ya ce ba haka bane, saboda a zahiri ne shi. To amma can da Khidir ya masa bayanin hakikanin abin sai ya yarda. Saboda haka duk shi abin da waliyinka zai yi, kar ka masa tambaya, dan in ya ma bayani zaka gamsu. To tunda har zaka gamsu, to kar ma ka masa tambayan kawai, shi ya san abin da kai baka sani ba. Kamar yadda Khidir ya wa Annabi Musa bayani kuma ya gamsu. Wallahu ta'ala alam. To ya haɗu da Khidir alaihi salam. Wa ba'da zalika, bayan haka, ra'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga manzo Allah sallama, wal khulafa al arba'a, ya ga kalifofi guda huɗu. Wa qala lahu, sai ya ce masa, waye ne ya ce masa? Khidir kenan ko? Ya hujju fi hadha al ami al ghawthu, ghawthi zai yi hajji a wannan shekara. Wa yaghfiru li jami'i ahli al mawqifi, afwan, kuma zai gafarta ma dukkan wanda suka zo wannan aikin hajjin, ahlul mawqif, an gane? Wali walidihim, da kuma iyayensu. Wa qala lahu, sai shi matashin ya ce masa, dullani alaihi li azurahu, ka nuna mun shi mana domin in samu ziyaransa. Wa atluba minhu du'a, kuma in nemi addu'a a gunsa. Qala lahu, sai ya ce masa, satalqahu inda rukunil yamani, zaka haɗu da shi a ar-rukunul yamani. A ina suke wannan maganan? Ar-rukunul yamani. Khidir ne yake faɗa ma shi mutumin. Bayan sun gama ganawa da Khidir ne, sai ya haɗu da manzo Allah sallama da kuma al-khulafa'ul arba'a. Amma bayan sun gama magana da shi Khidir ɗin, maganan Khidir ɗin ne yake gaya ma shi wannan shaf ɗin. Ku fahimci abu? Yawwa, Khidir ne yake faɗa ma wannan shi matashin min ahlil ashraf da, an gane ko? Min ashrafi Fas. Yawwa. Qala lahu, sai ce masa, satalqahu inda rukunil yamani, za ka haɗu da shi a rukunul yamani. Qultu lahu, sai na ce masa, waye ne ya gaya masa haka? Inyas. Qultu lahu, Inyas ya ce sai na ce ma wannan matashin, a ta'alamuhu, yanzu ka san shi wannan mutumin da za ka haɗu da shi? Qala, sai ya ce la, ya ce har yanzu ban san shi ba. Qala, sai ya ce wa man laqita, to yanzu da wa ka haɗu? Qala laqituka, ya ce na haɗu da kai. Shikenan, ansa ta fito. Ya haɗu da shi kuma a rukunul yamanin, kuma har ya san shi yake masa waɗannan tambayoyin. Kaga ya san me ya faru tsakaninsa da Khidir kenan a wancan abin da ya faru da shi din. Wallahu ta'ala a'lam. Yace unzur, ka duba fa, maganan dakta ne. Unzur, ka duba fa, kaifa kana rajulu, yaya aka yi wannan mutumin, yujasiru, yake nuna jaruntaka, ala an ya hashura fi da'awihi, akan ya tattaro ya taso da su Khidir daga kabarinsu a cikin abin da yake ikirari, al-Khidir alaihi salam. An gane? An yi hashura al-Khidir alaihi salam fi da'awihi, ya tattaro da su Khidir ya taso da su a cikin abin da yake ikirari. Ba ma Khidir kawai ba, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal khulafa al arba'a, da khalifofi guda nawa? Huɗu. Li taqriri batilin, domin ya tabbatar da abin da ke ƙarya ne. Subhanaka rabbana, tsarki ya tabbata a gunka ya kai ubangijinmu, wa ilaikal masir, kuma makoma ya kai ubangiji yana gare ka ne. Har yanzu fa ba mu shiga ra'ayoyin Sheikh Inyas ba, sai mun je shafi na 51 mu shiga ra'ayoyin Inyas. Duk wannan bi masabatul muqaddimat ne. Sheikh Ibrahim Inyas fi Nigeria wa nashru fikratil faida baina mashayikh Tijjaniya. Da yi magana akan Sheikh Ibrahim Inyas a ƙasar Najeriya da kuma yanda ya yada tunani ta alfaira tsakanin shehunan Tijjaniya. Kun ga kafin zuwansa shehunan Tijjani in sun san faira ma ba a yanda suka santa yadda ya zo da ita ba. Ya ce hajjar Shehu Ibrahimu Inyas fi am, Sheikh Ibrahim Inyas ya yi hajji a shekara ta 1937.
1937, an gane ko? Shekara ɗaya kafin ya bayyana shine sahibul faida ko. Wa atahat lahu rihlatuhu hadhihi, wannan tafiyan san sai ta bashi dama alliqa'a, ya haɗu da bi jam'in min mashayikh sufiyyati wa ghairihim, da taron shehunan sufaye da kuma wasunsu. Kun san aikin haji matattara ne ta wanda baka tunanin za ku haɗu da shi ma sai ku haɗu da shi a wannan wuri. Yanzu ko aikin hajin bana ka duba yadda malamai suka haɗu a Saudi da ƙasashe daban-daban, wanda kana son ganin malami cikin sauƙi za ka samu ganinsa. An gane? To haka shugabannin duniya suke haɗuwa a wurin. Kwatsam kana ɗawafi sai ka ganka ga ka ga Erdogan, shugaban ƙasan Turkiya, ba Haris ba kowa, ba wani wanda wai dai tsaya yana wai masa abu nan. An gane? Sai ka faɗa da ka faɗa, ku yi taɗi ma ku yi komi. Ba wurin da ni aikin hajji daga cikin abin da ke ban mamaki shine kowa yakan koma basit, kowa yakan koma ground level. In an ce shine yake da wannan matsayin a ƙasansa, za ka ce ƙarya ne. In kun zauna kuna taɗi da wani, kaga Dangote ba yana wahalan gani ba? Wallahi kai awa 2 kuna taɗi da Dangote, kana nan slippers ɗinka ɗinki ya kai kala kala uku a jiki. An gane? Ba dai rena ka ba, ba dai kamar Allah yakan cire wa mutane wani abu nan wurin da ya kawai na dai daban ne gaskiya. Allah ya arzukta wanda ba su je ba da zuwa, wanda suka je Allah ya ƙara musu ni'iman zuwa. Na'am, ya ce fafiha, a wannan hajin ne iltaqa bi amiri Kano, ya haɗu da sarkin Kano Alhaji Abdallah Alhaj, ko da na koma Hausa ko, Alhaj Abdallah Bayero. Ya haɗu da Alhaji Abdullahi Bayero. An gane? Kun san sarki ne da ya yi suna kuma yake da daraja sosai. Wa Alhaji Suleiman bin Ismail, da kuma Alhaji Suleiman bin Ismail. Wa Galadima, ya kuma haɗu da Galadima. Wa jaddada lahuma at-tariqata Tijjaniya, ya kuma jaddada musu ɗariƙan Tijjaniya. Da sun karɓa amma ba su karɓa a hannun wanda ya kai shi girma ba. To yanzu an samu wanda yana ya fi kowa girma a Tijjaniyan, to da su jaddada karɓanta. Wa qaddamahuma, ya kuma ƙaddamar da su, wato ya mai da su muƙaddamai, su ma za su iya ba da Tijjaniya. Wa zalika fil madinati nabawiyya, wannan ya faru ne a garin Madina. Wa min hunaka, daga wannan wurin ne rafaqahu amiru Kano ila Makka, amir wato sarkin Kano ya raka shi har garin Makka. Wa tafu ma'an, suka yi dawafi tare, bil baitil atiq, a ɗakin Allah tsohon ɗaki. Wa fi hadhihi al asna, a waɗannan lokutan ne qaddama ilaihi amiru Kano da'awatan, sarkin Kano ya miƙa masa gayyata li ziyarati Najeriya, domin ya ziyarci Najeriya. An gane? Wa bit tahdid, ya ce a keɓance ma inda ake so ya ziyara, imaratu Kano, masarautan Kano. Fakanat ziyaratuhu ula ila Nigeria, sai zamana ziyaransa farko zuwa Najeriya fi am, a shekara ta 1937, shekaran da ya aikin hajjin ko a shekaran ya zo. Walam yakun ya'rifu fi Kano yawma idhin, a wannan lokacin bai san kowa a Kano ba illa al-amira, sai sarkin Kanan, wa man kana ma'ahu, da wanda yake tare da shi a hajjin, inda maltaqa fil hajj, a lokacin da suka haɗu a aikin haji. Kun ga sarkin Kano shi ya gayyato shi kenan. An ba wa Sunusi Lamido Sunusi khalifa na Tijjaniya, bai kamata a ce dan kuɗi aka ba shi ba. Wannan shine maganan gaskiya. An ba shi ne saboda ya cancanci a ba shi gaskiya, in an duba cewa kakansa shine wanda ya fara kawo hidiman Najeriya. An gane? Ya ce wa qad sakana fi baiti diyafati amiri Katsina, hakika kuma ya sauka ne a gidan saukan baƙi na sarkin Katsina, limuddati sittati ayyam, na tsawon kwana 6. Wato a gurin ya fara sauka, ba su fara haɗuwa a Kano ba, a wurin suka fara haɗuwa. Walam yazhar lil jamahir, bai bayyana wa taron jama'a ba lokacin kuma, amma sunan shi ya karaɗa Najeriya, amma dai bai taɓa zuwa ba, ba a san shi, bai san mutanen Najeriya ba. To sai ya fara ganawa da keɓantattun mutane na waɗannan kwana 6 kafin ya fito wa gama garin mutane. Walakin iltaqa, ya ce sai dai ya haɗu a wannan zaman bi tabaqatin min ulama, da matakai daban-daban na malamai, wa tujjari, da 'yan kasuwa. Wa qaddama al-amira nafsahu, ya kuma kaddamar da shi sarkin Kano da kansa a matsayin shugaba a Tijjaniya, wa kafata ahli baitihi, da dukkan mutanen gidansa aka mai da su muqaddamai, wa kathira min shuyukh tariqati Tijjaniya, da yawa daga cikin shehunan ɗariƙan Tijjaniya su ma aka ba su wannan matsayi. Walam yaltaqi bi ba'd kibari mashayikh sufiyyati anadhak, Sai dai wasu daga cikin manya-manyan shehunan sufaye bai haɗu da su a wannan lokaci na ziyaransa na farko ba, ka Sheikh Abubakar Mijin Yawa, kamar Sheikh Abubakar Mijin Yawa bai haɗu da shi a wannan zuwan ba, wa Sheikh Muhammad Salga, da kuma Sheikh Muhammad Salga. Kun ga manyan shehunai ne fa, wanda nan gaba da ku ji matsayinsu ya fi ma wanda ya haɗu da su a bayan. Li'anna hadha al-akhira, domin wannan shi na ƙarshen Muhammad Salga, kana ala firashi maradil maut, a lokacin abin da ya hana su haɗu yana shimfiɗa na rashin lafiyan barin duniya. Wa yadhkuru al-ustad Awwal Anwar, Ustaz Awwal Anwar yana ambata mana bi anna hadhihi ziyarata, cewa ita wannan ziyara, qad tazamanat ma'a mautil wali Alhaji Suleiman, ta zo daidai da lokacin mutuwan shugaba da ake ce masa Alhaji Suleiman. Wa qad ahidal amiru ila Sheikh Nasir Kabara. Hakika kuma shi wannan shugaba, shi wannan amir ɗin, shugaban sarkin Kano kenan, an gane? Shi sarkin Kano ya ba da Sheikh Nasir Kabara, za'imi tariqatil Qadiriyya, wanda shine lokacin shugaban ɗariƙan Qadiriyya, ya bashi mene? Al'inayata, nauyin kula bi Sheikh Ibrahim, da Sheikh Ibrahim Inyas. Da Sheikh Ibrahim Inyas ya zo, wanda aka bashi daman ya kula da shi, ya sauke shi, ya bashi duk abin da ke buƙata, aka ɗaura masa nauyin da yake layin malamai ake, sai aka nemo ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Najeriya, Sheikh Nasir Kabara, sai aka bashi wannan. An gane? Kun ga a lokacin ko dai ya bayyana wa sarkin Kano ɗariƙan sun daban-daban ne, ko bai ma san hakan ba, saboda ba alaƙa tsakanin Ƙadiriya da mene, Tijjaniya, ɗan juma ne ma da ɗan jummai. Yawwa, sai ce fakana, sai ya kasance hasba ruwayati Sheikh Nasir, gwargwadon ruwaya ta Sheikh Nasir, huwa haza ƙasaba sabqi, shine ya samu sandan, wato shi ya ci sandan tsere. In an ce ƙasbu sabqi, da in ana gasa sanda ake kafawa a can, duk wanda ya je ya riga ɗaukan sandan ya kawo ta, to shi ya ci wannan tseren. To duk abin da kuke nema mutane da yawa, in kai kai nasara ka samu, sai a ce haza qasbas sabqi. An gane? Sai a ce ya yi nasara akan abin da mutane da yawa suke nema, amma asalin maganan shine wancan. An gane ai? To shi Nasir Kabara yana yawan alfahari ma 'yan Tijjaniyan cewa shine wanda ya samu dama ta farko fi ikhbari mashayikh Tijjaniya, wurin ba mashehunan Tijjaniyan ma labari fi Kano, a Kano, bi wujudi Sheikh Inyas biha, da ce wato da cewa Sheikh Inyas ɗin ya ma zo Kana, ya ma riga su sani. Wa da'ahum lil liqa'i bihi, shi ya kira su zo su haɗu da shi, wa ta'arufi bainahum, kuma shi ya gudanar da introduction da sanin juna tsakaninsu. In yana magana, in yana raddi akan Tijjaniya, yana musu wannan alfaharin, Inyas ɗin fa shi ya karɓe shi, shi ya riga sanin shi, shi ya riga jin aƙidansa, kai shi ya haɗa su da Inyas ɗin ma yayi ma ya ma jona su, saboda sarkin Kano ya bashi wannan dama a lokacin. Wa qad istahaba ma'ahu fi hadhihi rihlati kitabahu, a wannan tafiyan ya taho da tare da littafinsa, shi Inyas kenan, ya taho tare da abokantakan littafinsa, wato ya taho tare da littafinsa mai suna Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abil Abbas. Wa huwa alkitabu alladhi bayyana fihi fikrat alfaida, shine kuma littafin da ya bayani akan fikira ta faida allati da'aha, wanda ya iddiyain cewa shine mai wannan faidan. Wa wazza'a khamsa nusakhin ala ba'di mashayikh sufiyyati, ya kuma raba kwafi guda biyar ma wasu shehunan sufaye alkanawiyyi na 'yan Kano. Wa qara'a ba'duhum ma suddira alkitabu bihi, wasunsu sun karanta abin da aka yi muƙaddiman littafin da shi, min tarjamati Sheikh Inyas, na tarjaman Sheikh Inyas, waye shi tukunna. Fa akhadha bi majami'i qulubihim, tarjaman kawai sai ya kwashe zuciyansu duk, sai yayi nasara a cikin ransu, suka ga ashe fa mai karamat ne da yawa ya fi su karama. Thumma ada ila Kano, sa'annan sai sake dawowa Kano fi am, a shekara ta 1944, li yuqabila amira Kano, domin ya haɗu da sarkin Kano, muqabalatan wajiza, haɗuwa yar gajeruwa, wa gaira mu'lana, kuma wanda ba a faɗa wa jama'a ba, a ɓoye ne aka yi. Wa naqasha ma'an, sun yi munakasha tare, mustaqbal alaqatir ruhiyya, wato makoman alaƙa ta addini, baina Kano, tsakanin Kano, wa Kaulak, da kuma Kaulak, Kaulaha kenan.
An gane? Wa fi am, a shekara ta 1951 miladiya, 1951, nazala Sheikh aidan bi Kano. Shi wannan sheikh ɗin ya sake zuwa ya sauka a Kano fi tariqihi ila Makkal Mukarrama, amma lokacin zai tafi Makka ne sai ya biyo Kano. Wa hadhihi hiya ulal marrat. Kun san sai ka bar Senegal kafin ka biyo ta Nijar ka wuce ka tafi Kano. To maimakon bi cikin Nijar ɗin sai ya biyo Najeriya, saboda yana da abin da zai yi, sai ya wuce. Za a ce yanzu Makka tana ta gabas da mu ne ko? To Senegal kuma tana ta yamma da mu. Kagan ka taso yamma za ka yi gabar, sai ka samu Najeriya da Nijar a tsakiya kafin sai ka wuce. Yawa, to a hanyarsa na tafiya Makkal Mukarrama sai ya tsaya a Kano don wannan ziyara. Wa hadhihi hiya ulal marrat, wannan shine lokaci na farko allati zahara fiha Inyas lil jamahir, wanda Inyas ya fito wa mutanen gari gaba ɗaya, da akan zaɓo su mutane ne wanda za su gan shi. Walaqiya qabulan jamahiriyan, kuma ya samu karɓuwa na taron jama'a sosai, tun da daman ya gama kame shehunansu. Yawwa, natijata ma kana qad hasala alaihi min alqabuli sabiqan, sakamakon abin da ya riga da ya same shi na karɓuwa tun kafin yanzu, fi awsat mashayikh Tijjaniya, a tsakankanun shehunan Tijjaniya. Wa mundu zalika alhini, tun wannan lokaci, izdada nishatuhu dini, ayyukan na addini sai ya karu, fi Najeriya, a Najeriya, bi sifatin khassa, da wata sifa keɓantacciya, wato a Najeriya a keɓance kenan, wa fi gharbi Afriqiya, da kuma yammacin Afirka ma, bi sifatin amma, idan muka dunkula yankin duka. Wa amila fi tauhidi saffi zu'ama'i tariqati Tijjaniya, kuma yayi aiki domin a me da sahun 'yan ɗariƙan Tijjaniya ya zama sahu ɗaya, kar a samu saɓani da yawa. An gane? Ya ce wa min ƙawasimi ma hasala, daga cikin musibu, ƙawasim jam'i ne na ƙasim, shine almusiba almuhlika, musiban da take halakarwa. To wa min qawasimi ma hasala, daga cikin musibun da suka faru, inda qudimi hadha shaykhi, wurin isowan wannan shehin, wurin zuwansa Najeriya, min ta'zimin nasi lahu, na girmama wanda mutane suke masa, wa taqdirihim iyahu, da kuma yanda suke bashi girma, annahu la yakadu yajlisu ala firashin, musiban ita ce ba zai zauna a wani shimfiɗa ba, wa ya minhu, ya kuma tashi daga wannan shimfiɗan, hatta ya tasabaƙan nasu ila akhdhihi, har sai kaga mutane suna tsere, suna rigaye wurin ɗaukan wannan shimfiɗan, wa tamziqihi, da kyakketa shi, yayyaga shi irban irban, gutsi gutsi. Faminhum, a cikinsu ma man ya'kuluhu, akwai wanda yake cinye shimfiɗan in ya ɓallo rabonsa, ala mar'an, akan ido, wa masma'i, da ji, minan nasi, na sauran mutane. Wannan kuma ba abu ba ne ɓoyayye ba, an gane? Maulidin Sheikh Tahiru anan duk haka yakan faru, ana gani ko tabarruki da wasu abubuwa wanda suke zuwa daga karkara haka. Akwai wani wanda ya zo, dan uwanmu ne, ni na raka shi maulidin anan multi-purpose. Ya yi ya taɓa shehi, bai taɓa shehi ba. Ya yi ya taɓa shehi, an gane, bai taɓa shehi ba. Na ita taimakon sama don ya taɓa shehi, bai taɓa shehi ba. Wallahi ya samu ya taɓa da yawan jama'a da haras da aka yi ta abu nan. To ƙarshe mun da mun zauna, sai tunani ya faɗo masa, ina motan shehi take? Sai muka fita muka nemo motan shehi. To motan shehi ne ya runguma, ya tattaɓa, ya sumbace ta. To sai nan ne hankalinsa ya kwanta. An gane ko? Kai abin da kake ne har Allah, kai ka zo, duk kun zo, izala ta lalata ko, abin da yake gaya mun kenan, a matsayin uba yake a gona. An gane? Allah ya sa mu dace. Ainal makan. Yawa, sai ce kaman yudakhiru, yawa, wa minhum man yukhabbi'uhu, a cikin su akwai wanda yake ɓoye shi, a wanda yake ɓoye shi, fi jubbatihi, a cikin babban garansa. Jubba ita ce babban gari, riga katuwa mai yalwa ita ce gari kawai. Fi jubbati, a cikin babban garansa, kaman yudakhiru zahaba, kaman dai wanda yake ɓoye zinare, awil fidda, ko kuma azurfa. Wa yadhhabu bihi ila manzili, ya tafi da shi zuwa gidansa. Fayatura, ya ce kai, wannan abu da mamaki yake. Ya tura, fa ya tura, kalma ce ta'ajjubiyya.
Fa ya tura, wannan abu da mamaki yake, ma za huwa fa'ilun bihi, me zai yi da shi in ya ɗauka? An gane? Fallahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Akwai wani abu da Professor Dawud, waye ne? Yawwa, Ujobe, da ya faɗa akan musuluntansa, wanda wannan abun ba za ta yi ma ɗan ɗariƙa daɗi ba, dole za ta ɓata masa rai. Lokacin da yake bayanin, ya ce da wani shehi ya zo, shi ne yake aiki a cikin gidan, aikace-aikace haka ma shi malaminsu da yake karantar da shi. Ya ce da ko Sheikh Inyas ne ko wani dai babban shehi ne dai ya zo, yawwa, da ya yi wanka, kawai kai da ka shiga ka zubar da ruwan wankan. An zo za a ɗebi ruwan wankan da shi Sheikh Inyas ya yi wanka da shi, sai aka samu an zubar. Ina ruwan? An zubar shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Magana ya girma. Ya ce abin sai ya bashi mamaki. Ya ce daga nan sai ya gane ashe ba musulunci shiga ba, ya shiga Tijjaniya ne. To wannan kalma da ya amfani da ita, gaskiya ta musu girma sosai sosai. An gane? Allah ya sa mu dace. To duk abin ya samu asali daga tabarruki ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da ake tabarruki da manzan sallama, haka ake tabarruki da wasu wanda ake musu zaton cewa mutanen kirki ne. To daga nan matsalan take. Allah ya sa mu dace. Fallahu alam, ya ce Allah shine mafi sani. Yace wa hadha yadullu, wannan yana nuni ala annal ulama, a cewa su malamai, auqa'ul juhala, sun jefa jahilan mutane, fi ma la yuhmadu uqbahu, akan abun da ƙarshen sa ba zai zama kyakkyawa ba. Li'annahum, domin su ɗin nan, humul ladina ashadu, su ne suka dinga yabawa, al-ishadatu yabo, humul ladina ashadu, su ne suka dinga yabawa, bi mawahibi hadha shekhi, da baiwa na wannan shehi, wa maqamatihi, da kuma matsayinsa, fil wilayati, amene a walittaka, wal ulumi tasawufiya, da kuma ilimin sufanci, bi tariqatin, ta wata hanya, la yumkinu li insanin adiyin, ba zai yi ga normal mutum da bai da wani ilimi ba, an ya tamalaka nafsahu, da ya iya danne zuciyarsa bai yi irin waɗannan abubuwan ba. Sun ma'ada ila Kano, sa'an nan sai ya koma Kano, fi am, a shekara ta 1952, shekara na 1952, wa fi am, da kuma shekara ta 1953, shekara ta 1953. Walam takad sanatu 1953 ta'ati ala nihayatiha, ya ce wannan shekara ta 1954 bata zo ƙarshe ba, hatta staqarratil binyatu tahatiyatu liqiyadati tariqa at-tijjaniyya. Albinyat tahatiyya kalma ce da aka ɗauko ta daga al-ilmul ijtima, socialism ko. Abinda yake nufi shine kamar mu ce infrastructure, abubuwan ci gaban ƙasa da aka gansu a fili. An gane? Akwai albiniyar fauƙiyya. Albiniyar fauƙiyya su ne abubuwan da ba za ka gansu a fili ba, ilimin mutane da ke cikin kwakwalwansu da irin wayewan mutane, an gane ko, da wasu abubuwa makamantan waɗannan. Su ne albiniya alfauƙiyya, abubuwan da ya shafi ilimi haka da makamantansa. Sai ce to abubuwan da suke fili na ɗariƙan Tijjaniya, wato wannan shekara ta 1953 ba ta zo ƙarshe ba, hatta staqarratul bin tatiya, har san da duk abubuwa da suke fili liqiyadat ɗariƙar Tijjaniya, na jagorancin ɗariƙan Tijjaniya, suka tabbata, suka kama ƙasa, fi Kano khususan, ya ce musamman ma a garin Kano, wa fi shamali Najeriya umuman, da kuma arewacin Najeriya a dunkule. Kun gane me yake faɗa? Yace 1953 ba ta zo ƙarshe ba sanda za wato sanda aka kai matsayin da duk inda ka zaga a Kano da arewacin Najeriya za ka ga shugabanci na gaske a fili na ɗariƙan Tijjaniya ta kafu, ta yi ƙarfi. Kamar yadda in gari akwai tituna, akwai gine-gine masu kyau manya-manya, akwai abubuwan more rayuwa, kana sauka a garin zaka gani, ba sai an kai a yi ta nuna ma ba. Abun ilimi ne a ɓoye yake, sai ka yi mu'amala kafin ka gane, sai ka shiga cikin jama'an sosai kafin ka gane. Kun fahimci abun? To me yake nufi anan? Abun da ke nufi anan shine abun da suke waje na ibadun Tijjaniya wanda zaka gansu, wanda ba a ɓoye su, da shugabancinsu duka sun gama tabbata a Najeriya kafin ƙarshen 1950, 53, wanda dukanmu a nan inda waɗanda aka haifa sai dai su dakta a nan, an gane? Mu dai mun san ba mu zan ba a ma maganan mu ma lokacin 1953 zuwa yanzu, kun ga shekara ne da yawa tun kafin Najeriya ta samu yancin kai. Afuwan. Ya ce mai littafin ma bai zo duniya ba. To ya ce mai littafin ma kansa bai zo duniya ba. Masha Allah, haka ne, shekarun suna da yawa, Allah sa mu dace. Ya ce wa ba'da tawallil Amir Muhammad Sunusi imarata Kano. To bayan Muhammad Sunusi, kakan Muhammad Sunusi na yanzu, ya karɓa mulkin Kano, sarautan Kano, izdada nufuzu hadhihi tariqa fi imaratihi, ƙarfin wannan ɗariƙan sai ta ƙaru a mene? A masarautansa. Ya riƙe ta da kyau sosai, an gane? Kuma bayan kuma abin da ya ƙara ba shi dama ya riƙe ta da kyau, da ya rasa mulkinsa aka sauke shi, an gane, saboda wasu dalilai, daga cikinsu akwai dalilan abun addinin ma, an gane? Dan kamar yadda na wannan gaya muku, Sardauna ya hana shi shigowa Najeriya kwata-kwata saboda wasu dalilai wanda ba mun bayyana su, amma ɗaliban tarihi da ku duk wanda ke son faɗaɗawa zai iya zuwa ya bayyana. Daga ciki akwai dalilan addinin, kuma suna ɗaya daga cikin dalilai da suka kai har aka sauke shi Muhammad Sunusin, kun gane? Ba su ne kaɗai dalilan ba, amma suna ɗaya daga ciki. To shine da ya sauka a mulkin, sai zamana mulkin biyu ne, akwai na Tijjaniya, akwai na mene, sarauta. To sai ya ƙara riƙe Tijjaniyan da ƙarfi, ya ta ƙara ƙarfi kuma a hannunsa. Ku fahimci abin ko? Sai ya zamana bai ma jin ziraɗaɗin ma sosai na sauke shi a wancan mulkin ma, saboda ga wani mulki, kamar dai yadda ya faru da jikansa exactly. Yawwa, ai kun ga hidima ne da gwamnati, wanda a cikin hidima akwai abun addini, akwai pressure na malaman addini na cewa abin da Sunusi Lamido Sunusi yake wannan activist ne, ya kamata, wato activism ne, ya kamata kawai ya zama shi mai zaman kansa ne, mai fafutuka akan gwagwarmayar haƙƙin ɗan adam, amma yana katsalanda a cikin abubuwan addinin Musulunci wanda matsayinsa bai kamata ba, kuma yana taking side, an gane? Kuma kun san fada bata da side. A hakikanin gaskiya fada bata da side. Gwamnati in fada ta nuna side ɗinta a addini da kuma a siyasa, cire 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 mutum ake yi. Gwamnan Bauchi ya cire wasu da yawa kwanan nan. Daga cikin dalilin da aka ambata ƙarara akwai hidiman shiga siyasa dumu-dumu, saboda haramun ne a gwamnati. To haka hidiman addini. Yanzu haka gwamna a Sarkin Bauchi ya fito ya ce ya zama cikakken ɗan Izala, ya dinga bin abubuwan Izala yana taimakon su, ko ya zama cikakken ɗan ɗariƙa, ya dinga taimakon su akan ɗariƙa, to doka za ta iya fidda shi. Ana so ya zama neutral ne, ɗan Izala naka ne, ɗan Shi'a naka ne, ɗan koda kana da naka aƙidan, to da ta ƙare ne a kanka kai. Kai duk wani in dai an ce musulmi ne na rayuwa a ƙasanka, naka ne. Allah ya sa mu dace. Yawa, sai ya ce wa ba'da ikhtiyali Ahmad Bello, ya ce bayan an kashe Ahmad Bello Sardauna, ra'isi wuzara'il iqlimi shamali, wato kaman a ce prime minister, prime minister kenan ko premier, northern premier ko, na yankin arewacin Nigeria, wajada Shehu Ibrahimu Inyas amamahu fursatan. To sai Sheikh Ibrahim Inyas ya samu wani dama a gabansa, sani hatan, wacce ta bashi dama lil audati ila Nigeria, ya dawo Nigeria, lil maratil ukhra, karo na wato a wani karo na daban, ba da an kana mamnu'an min dukhuliha, bayan an hana shi shiga Najeriya, min qabla Sardauna, daga ɓangaren Sardauna. Thumma taraddada ilaiha marratin ba'da zalika, sa'an ya dinga zuwa yana kai kawo a Najeriya sau da yawa bayan wannan zuwansa na rasuwan Sardauna. Ya ce wa qad sara'a mashayikhu sufiya, haƙiƙa shehunan sufaye sun yi gaggawa, sun yi rige-rige, ila taqabbul Sheikh Inyas, wurin su ga sun karɓi Sheikh Inyas, wa atibarihi qa'idan ruhiyyan lahum, kuma suka ɗauke shi a matsayin shugaba ne, ba a ɓangaren shugabancin siyasa ba, a ɓangaren shugabancin addini, shine qa'idan ruhiyyan. Wa hunaka awamilu, akwai wasu dalilai, sa'adat, wanda suka taimaka, fi najahihi, wurin samun nasararsa, fi Kano, a Kano. Wa hiya kama zakara al mu'arrikh al birtani John Fadin. Wato su ɗin nan kamar yadda mai babban masanin tarihi na ɗan ƙasan Burtaniya ya ambata ne, wanda ake ce masa John Fadin, kattali kamar haka. Awalan, na farko, shu'uru amiri Kano, sarkin Kano yana ji a jikinsa, wa kathirin minan nasi, da kuma mutane da yawa, Bihajatin muliha, yana ji akwai buƙata mai tsanani sosai, litajawuzi tasaddu'atil qabaliyya, domin a magance baraka na ƙabilanci. A tasaddu'atil qabaliyya, baraka na ƙabilanci. A tasaddu'a shine al-inshiqaq almuntashira, wanda ta yaɗu fi awsitil ammati, a tsakanin gama garin mutane, wal khassa, har ma ɗaiɗaiku manya manya mutane, bil baladi, a wannan garin. Kamar dai yanzu yadda ake so a dawo da ƙabilancin ƙarara tsakanin musamman ƙabilu uku: Fulani, Bare-bari, Hausawa. Bare-bari aka ƙaƙaba musu Boko Haram suka runguma, an gane? Sai ya zamana to su kuma yan arewa tsiyan da wannan suka yi, maimakon su dinga zagin Bare-bari, an gane? Yanzu ba za ka ji wani yana ce Allah ya tsine ma wannan Bare-barin da suka kawo mana Boko Haram, ba za ka ji ba. Sai suka ƙi, sai suka koma suka makala abin da fahimtar addini, wanda suna ga da Babarbare da Bahaushe da Bafulatani kowa zai ɗauki wannan. To ba a yi nasara ba akan wannan, ammatun nas ma ba su ɗauka ba. To sai aka sake dawo aka ƙirƙiri rikicin Fulani. Kun gane? Wannan rikicin Fulanin ƙirƙira aka yi, ƙirƙiransa aka yi wallahi. Aka yi amfani da yadda ake musguna wa Fulani da rashin jin tausayinsu. Sai ka shiga ka ci masa, ka ci gona da bai fi mudu 5 ba, sai a sa ka sai da shanu biyar. An gane? Wani yana gina mugunta a ran mutum. To aka yi amfani da wannan abun, sai aka mai da su mugayen na gaske. An gane? Su je su kashe Hausawa, su je su yi kaza, su yi kaza. Shikenan sai aka koma yanzu Fulani sai aka fara kaza, matsiyata kaza. To a nan ne suka fara samun cimma burinsu yanzu. Yanzu ta wasu yankuna na Zamfara, yanzu kwanaki da watanni da wannan suka wuce, wallahi in da ka je ta yankin Mangu, lokacin da aka wani rikici da wannan Fulani da suka fara shigo musu, kana da sifan Fulani, wallahi talla buge ka za su yi. Yanzu kamar Malam Salihu suka gan shi haka, ai wannan an ga arɗo kawai, ba ruwansu da a shi bai ma iya Fulatancin ba ko bai da alaƙa, sifance kawai ko wani abu, wallahi kawai buge ka za su yi. A lokacin na so in kai wani ziyaran karatu, ɗalibi ne ya ce, "Alan kar ka zo, gaskiya kana kama da Fulani da yawa." To a nan ne ma nake jin labarin hakikanin abin da ke faruwa. To yanzu Zamfara ta wasu wurare ka shiga ka ce da aka kare ba Fulatani ko ana zaginsa, ka ce da aka wannan kare shi, wallahi gawa da ka zama dan tuntuni za su kashe ka. An gane? To kun ga an samu shigarwan, ya fara shiga cikin amma. To amma khasa manyan mutane, malamai da sarakuna da 'yan siyasa, su bai shiga jikinsu ba tukunna. To akwai irin wannan siyasan. To wannan siyasan ta dan juma ana amfani da wannan ita. To shi sarkin Kano na wannan zamani ya yi fama da wannan. Kun fahimci abun? Ya ce wa khasatan, musamman ma tilkan lati baina qaba'ilil Fullata, wannan sabanin da ke tsakanin kabilun Fulani, wal Hausa da Hausa, wal Kanuri da kuma Kanuri. Kun ga tarihi ne yake maimaita kansa. Shi yasa ake ce at-tarihu makirun jiddan, tarihi abu ne mai makircin gaske. Shi yasa ake so ku san tarihin ku, saboda in ba ku duk tarihin da ka sani naka, ku yi shiri, wata ran zai iya maimaita kansa, sai dai abin da nassi ya ce baya maimaita kansa. An gane? Wallahi sai dai abin da aka ce nassi baya maimaita kansa. Yanzu tarihin Tafawa Balewa, wanda ya yi zurfi a tarihi ya san makircin tarihi, ba ana ce na Fulani ba ne, kuma tarihi a tabbatar ainihi na Fulani ne. Yanzu misali a ce wasu ƙabilu sun ƙwace, sun kafa nufuzin su ko, to nan da shekara 1000 Fulani he sun da sun ƙwace garinsu. Kun gane me nake faɗa? Abin da ya fi damun America yanzu babu kaman su ji tarihin an samu bullan Red Indians a wani yanki. Kun san sun azabtar da Red Indians, sun musu walakanci na fitan hankali, kuma ainihin ƙasan America tasu ce, suka musu ibada jama'iyya, kisan ƙare dangi. To su a yanzu a tarihinsu sun halaka, babu su kwata-kwata. To duk inda suke bincike a yaruka suka ga alaman ku Red Indian ne ko suna da alaka da ku, za a yi shelling ɗinku gaba ɗaya, sai an gama da ku. Saboda suna da sun yi imanin cewa tarihi na maimaita kansa. Wata rana wannan Red Indians ɗin, in akwai sauransu, za su zo su tada America gaba ɗaya, sun ƙwace garinsu. To wannan shine zaka gane wautan mutumin da zai kashe garinsa ya yi kuma tinƙaho da garin wasu. Ko ƙauyenku ne, an gane, ko ƙauyenku ne, Ka je ka taro 'yan bindiga ko wasu abu dan da ka samu wani abu, ka zo ka sa a walakanta mutanen garin, kai kana gadaran an karɓe ka a wani wuri. Kamar tunanin manyanmu, in Najeriya ta rushe da su koma Amerika, da su koma. To tun iyayenmu da kakanninmu da su ne mazauna Amerika ake ce musu 'yan ƙasa, wanda har shugabancin ƙasa sun yi, har yanzu ba sa jin daɗin American. Burin Black America wallahi mafi girma ya dawo Afirka, Afirka ya zauna. Ka je ka yi taɗi da su. Kuma wata ran sun dawo ɗin, wallahi sun dawo wata ran. Sai sun dawo. Inda da a ce yanzu Turawan da suka yi mulkin mallaka sun kore mu sun ci gaba da wannan zama, to sai sun dawo sun ƙwace wurinsu. Wannan tarihi na da wannan. Shine abin da yanzu yake so ya dawo ya sake maimaita kansa. Wannan anniza'ul qabali wanda da ba ruwanmu da shi, mun manta shi. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wannan mun fita a karatun, fitan da ba mu so din ne, wata ran dole sai an dan fita kaɗan. Yace wal Kanuri da mene mene? Minti 1. Wal Kanuri da kuma Kanuri, wal Arab da kuma mene? Larabawa. Me yasa aka kawo Larabawa a nan? Saboda a wancan lokacin akwai Larabawa da yawa mazauna da kuma Shuwa Arab. To su ma suna da nasu irin saɓanin da sauran mutane, musamman a ɓangaren kasuwanci. An fara samun wasu 'yan kasuwan da suka yi ƙarfi suna so su tunkuɗe su. Kun san haka yake faruwa. In ka zama ƙarfi kana ga wanda suka kawo ma shamaki, sai ka kawo ƙabilanci. Wannan ba 'yan gari ba ne ma, sun zo sun hana ku arziki, da ba su nan da kun samu kaza. Jos, abin da yake faruwa a Jos, aka yi ma mene Hausawa, da wannan 'yan sauran ƙabilun suka shigo kasuwan suka fara ƙarfi, sai suka ce a to wannan da suka fi mu ƙarfi da he mun sari kaya a gun sai mun yi kaza, ba mu kai su ba, ai daman baƙi ne, in ba mun kore su ba za mu samu wannan matsayin ba. Kuma yawanci irin wannan duk ana kifarwa ne, kowa sai ya rasa. Allah ya sa mu dace. Ya ce fa wujudu rajulin muqaddamin, to samun mutumi wanda yake za a tunkuɗa shi gaba, wato wanda yake da matsayi na gaba-gaba, maqbulin, wanda zai karɓi min tilkal majmu'atil qabaliyati kulliha, a wurin wannan ƙabilun duka. Bafulatani zai karɓe shi, Bahaushe zai karɓe shi, Kanuri zai karɓe shi, wa ghairi muntamin ila ihda tilkal qaba'il, kuma shi bai ɗaya daga cikin waɗannan ƙabilun, barantana a ce ba za a bi shi saboda ƙabilancinsa ba, wato saboda ƙabilansa ba, saboda Bayarabe ne ya kawo abu, ni ba dan yi ba, ko da abun mai kyau ne. An gane? To shi bai ma cikin ƙabilan. To yaj'alu muhimmata ra'abis sadi'i, zai sanya aiki na ɗinke ɓaraka, shine ra'abis sadi, ɗinke wannan ɓarakan, aksara suhulatan, yafi sauƙi, saboda an samu abun da za a haɗa mutane a kai. Kun fahimci abun? Wannan shine kuma tsarin gwamnati. Yanzu gwamnatoci in suna so su magance abubuwa da yawa, yanzu kun ga rikicin da ake a Plateau nan, da a ce gwamnati tana so ta magance, da al'adun gargajiya kawai za ta magance shi. Wallahi sai ta haɗa wani bikin al'ada kawai da za a haɗa Hausawa da Birom da waye da waye a pumping kuɗi. Wallahi mutane sai su manta wani abun gaba ɗaya, ko ina za ka shiga ba abun da zai same ka, ƙabilanci kawai. To irin waɗannan abubuwan da yawa, to su gwamnatocin abin da suka fi sani su kau da hankalin mutane akan abin da zai ba su dama su ci karansu babu babbaka. An gane? Wani abu ya faru za ku takura mu, sai su jeho muku abin da zai dame ku duka, ba Bahaushe, babu waye, ba ɗan kudu, ba yanzu wannan tsadar rayuwan ana wani maganan a maganan Bayarabe ko Inyamuri ko wani abu. To yanzu duk sai a bar maganan wasu abubuwan da wannan zai shafe su kai tsaye, sai mu dawo magana yanzu iya tsadar rayuwa ne ya dame mu. Ya da a magance mana tsadar rayuwan nan? Yanzu da aka ji yana maganan wutar lantarki, a garinmu ba hanya, a garinmu ba, duk an ajiye wannan a gefe, a samu abin da za a ci ne kar a mutu kawai, shine abin da an gane. To lokacin da ake Boko Haram, menene babban burinmu? Wallahi da aka mutane ce mu gwamnatin kar ta mana komi, inda a bari mu zauna lafiya, mu kawai ya mene wadatar da mu. To wannan duka kuma wannan yana ɗaya daga cikin tactics ɗin shugabanci fa, amma sai dai mutum ya yi amfani da shi na mene, da manufa mai kyau, ba da mummunan manufa ba, da manufa mene mai kyau. Muka bi tarihin musulunci da mu ga da yawa an yi amfani da irin waɗannan tactics ɗin, amma da manufa mai kyau. Allah ya sa mu dace. Da Allah ina ga in zai mu ɗan ƙarisa nan mana. Ok, a nakun ko? Yawwa, to bari mu ƙarisa ɗayan kawai. Sai na biyu, al-inhitatul hasil. Al-inhitatul hasil shine rugujewa da ya faru. An gane, an samu koma baya da kuma taɓarɓarewa da ya faru li zawiyati Sheikh Muhammad Salga, Na zawuyan Sheikh Muhammad Salga, wanda a lokacin babu shehin da ya fi shi girma gaskiya, bi wafatihi, sabida mutuwansa, fi talatinat, a 1930s, 1930 wani abu, an gane ko? Faqad taraka thagratan wasi'a, haƙiƙa ya bar wata ƙofa mai faɗi wadda ana buƙata a toshe wannan kofan, fil qiyadatin ruhiyya, a wurin shugabancin addini as-sufiya, na ɓangaren sufanci, baina mashayikh Tijjaniya, tsakanin shehunan Tijjaniya al-hausawiyyin wal kanurin, musamman Hausawa da kuma Kanuri. To yanzu ana so a samu wanda zai toshe wannan gurbin, kawai sai ga Inyas ya zo. Sai na uku, futuhu Sheikh Ibrahim Inyas ana za a futuwatu a Sheikh Inyas, a Sheikh Ibrahim Inyas ana za, samartaka da yaruntan Sheikh Ibrahim Inyas a wannan lokacin, duk ɗan 30 da ne da ɗan motsi kaɗan. Kun gana da yarunta, idh lam yatajawazi sabi'a wa thalathina min umrihi, domin lokacin bai wuce shekara 37 a rayuwarsa ba. Ja'alat kathiran min ash-shabab, ya sanya da yawa daga cikin matasa, almutahammisina, wanda suke da hamasa, min talamizi madrasati Sheikh Muhammad Salga, musamman daga ɗaliban Sheikh Muhammad Salga, wanda su ne ɗaliban da suka fi kowa ƙarfi. An gane? Yanzu ɗaliban waye ne suka fi ƙarfi a garin Bauchi? Bari mu ɗan gwada ko akwai harka ilmiya a Bauchi. Su waye masu ɗaliban ma? Majalisi masu ɗalibai a Bauchi.
Ɗalibai da suka ɗan fi ƙarfi. Sai dai Malam Shaibu.
Dr. Shaibu, dan kana cikin ɗaliban ko? To yanzu an kawo mana Dr. Shaibu yana da ɗalibai, sai waye? Malam Sha'aya'u yana da ɗalibai. Zubairu Abubakar Madaki yana da ɗalibai. Mansur Isa Yelwa yana da ɗalibai. Malam Idris Abdulaziz yana da ɗalibai. Amma fa kuna jero ɗaliban, kar ku kawo. Kun sana daga cikin dalilin da ya sa muka sa wannan littafin, ai mun yi bayani ko? Mun san da a sa a majalisa, amma sai a shekara 10 ana karantawa. Wannan ba karatun ɗalibi ne ba ne, na amatun nas ne. Kai bai kamata ka je ka ce wai agun za ka yi ilimi ba, sai dai ka je ka saurara dan ka ji sharhi. Amma yau ka tara ilimi, to muna maganan majalisi wanda ake kawwana ɗalibai, an gane? To a Kano suna da irin waɗannan majalisun, kuma har gobe akwai. Bauchi ne yanzu ne harkan da akwai harkan ta mutu, to yanzu alhamdulillah tana ta kan mene? Tasowa da ƙarfi. Kuma dan Allah mu yi ƙoƙari mu raya wannan sunna. Wallahi sunna ce mai ƙarfi, kuma hanya ce mai sauƙi da ake tara ilimi lokaci guda. Karatun majalisi irin wanda ake sa sifika a yi rabin shafi sati 3, kun gane? Ba karatun ka ba ne, karatun amawa ne. An ce amawa shine wanda bai zuwa makaranta, shi ɗan kaset ne, an gane ko? Su ba su zuwa makaranta. Kada ke nema ka tara ilimi ka zo ka fi malaminka. Ta ina za ka fi shi Bulugul Maram an yi shekara 10 ana ma? Ta ina za ka fi shi? Ba za ka taɓa fin shi ba, an gane? To da Allah mu yi ƙoƙari a raya irin waɗannan majalis ɗin. To a wancan lokacin babu zaure na ilimi da ya fi na Sheikh Muhammad Salga. Ya ba da gudunmawa na wuce tunaninka a wurin raya ilimi a Kano da arewacin Najeriya. Da ku je da ɗalibansa suka zama bujumai gaskiya masu ƙarfi sosai. Sai ce to musamman matasa daga cikin ɗalibansa, min talamidu madar Sheikh Muhammad Salgako, ya taqabbaluna fikratal faidal at-tijaniya, wanda suke karɓan fikira ta faira, allati yu'tabaru Inyas za'iman laha, ramzan laha, wanda ake ɗaukan Inyas a matsayin shine babban jigo na wannan tafiya ta alfaida at-tijaniya. Wallahu ta'ala a'lam. To kun ga kenan a yanzu naku ya ƙare ko? Yawwa, to yanzu shafi ɗayan bara mu je ƙarshen shi ba, bari mu karanta abubuwa guda biyu da wannan suka rage. Dalili na wannan huɗu da ya sa ya samu karɓuwa sosai, shu'uru ulama'i Tijjaniya alfulaniyin, malaman Tijjaniya Fulani sun ji cewa bi masisil haja, sun ji cewa akwai buƙata mai girma ila rabti awasir sila. In an ce asira, asira da hamza, asiratun, ita ce duk wata abu da take jona abubuwa guda biyu, ai rabita, wacce take hada abu. To wato sun ji akwai bukatan rabti awasir sila, su ɗaure igiyoyin da za su haɗa alaƙa ma'al masadir asliya, da maɓuɓɓuga na farko, an gane?
Wuri na farko li tariqati Tijjaniya, na ɗariƙan Tijjaniya, al-mawjuda fi Fas, wacce take garin Fas, wal Madina munawwara, da kuma garin manza Allah sallallahu alaihi wasallama, wallati istata Inyasun husula alaiha, wanda kuma Inyas shi ya samu wannan matsayi. Yana da matsayi a Rabitatul Alamil Islami, wanda lokacin Saudi take jagoranta, na da kujera a wurin, an gane ko? Kuma shine wakilin Tijjaniya na dukkan sauran ƙasashe da aka bashi, na ƙasashen Afirka da aka bashi daga Fas, daga cibiyan Tijjaniya. To kenan duk wanda yake so ya haɗa alaƙa mai girma ta ɓangaren Saudi ko ta ɓangaren wannan gidan ainihin familin Sheikh Ahmad Tijjanin, dole sai ya bi hannun waye? Inyas. Kuma kun san su suna da bin matakan shugabanci, kaman 'yan izalan bakin kura ne, ba za ka zo kawai ka yi haure lokaci guda ba, an gane? Ba sa su suna da bin matakan shugabanci, dole sai ka bi waɗannan matakan, suna da wannan tsarin. To sai wannan shugabannin Tijjaniya na Fulani he suka ji akwai wannan bukatan. To kaga he sun haɗa alaƙa da waye? Inyas. To kaga can ya samu goyon bayan Hausawa da Kanuri. A ta nan Fulani ba su so su bashi goyon baya ba, amma saboda wani buri nasu su ma sai suka miƙa masa. Me yasa ba so su bashi goyon baya? Dalili ɗaya ne, suna da shehinsu da su suna gaba wani shehin da zai zo ya danne shi, Sheikh Usman Dan Fodiyo. Shi yasa shehu a wato a cikin Fulani ba su da adadi, ba za su kirgu ba, an gane? Ganan ɗaya ma a nan go, shi ma kuma kana ganin sa kasan ba Fulatani ne. Allah ya sa mu dace. Sai na biyar, wa Amiru Kano min nahiyatihi, shi ma Amiru Kano, shi ma sarkin Kano a ta ɓangaren sara'a annahu bi qabuli Sheikh Ibrahim Inyas, ya ga cewa in ya karɓi Sheikh Ibrahim Inyas, bi imkanihi an yu'ida li imarati Kano sultataha addiniya almasluba min qibali al-istimar, an gane? Yana ga cewa shi Sheikh Ibrahim Inyas zai iya mayar wa masarautan Kano sultataha addiniya almasluba, ƙarfinsu na addini da aka ƙwace, min qibali al-istimar, daga hannun tura mulkin mallaka, wanda sarki shine yake yanke hukunci akan komi a ɓangaren addini. To amma sai aka zo yanzu aka ce gwamna ya fi shi fawa, masallaci in zai buɗe sai da yaddan gwamna, huɗu ba in zai yi sai an karanta wa mukarraban gwamnati sun ji cewa babu taratsi a cikin ta kafin a zo a karanta ta, an gane? Kun ga an ƙwace a sultar diniya. To yana ga in ya bi alaƙa, in ya kama hannun Sheikh Ibrahim Inyas da yake na da ƙarfi a wurin har shugabannin, zai iya dawo da wannan ƙarfin addini wa masarauta. To tun a wancan lokacin ma fa kenan, barantana yanzu kan sarakunan mu. Ina da muhadara guda biyu da ne akan sarakuna, amma wuya na bai kauri da zan yi su ba tukun. Kun san an ce la taghfalanna an sababil kalami wa waqtihi wal kam wal kaifa wal makana jami'a. Wannan abubuwa duk inda da ka yi magana ka lura da su da kyau, an gane? Yanzu wani da ya zo ya zagi Balalau a nan garin, Sheikh Balalau, ba san da ya bi da mene roƙo ba. Akwai wanda da su zage shi su kwana lafiya lafiya kalau, su ɗin ma tsoron taɓa zagi, an gane? To yawanci wannan fiƙihun ma yana ɗaya daga cikin abin da ba mu gane ba. Kana ga malaminka yana wani abu, kai ma ka ce a wannan ka je ka yi, aka sha mamaki, an gane? Allah ya sa mu dace. Sai ya ce a saura kaɗan. Wa an takuna madinatu Kano markazan ra'isan littijaniya. Haka kuma daga cikin burinsa shine masarau a garin Kano ya zama shine cibiya mafi girma na Tijjaniya. Ya samu wannan ko? Kama kan wilayatu Sokoto markazan asasan lil Qadiriyya, kamar yadda Sokoto take cibiya ne mafi girma na Qadiriyya, gidan Shehu Usman Dan Fodiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya a nan, za mu tashi wa yudifu Dr. Muhammad Tahir Mai Gari ko insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fahimta da mu kuskuren mu, ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.